Musamman ma daga ɓangaren gidan mahaifina. Saboda gidan irin gidan malamai ne haka. Su sun fi so kawai idan yaro ya taso kawai ya kasance ya yi karatu ko ya zama babban malami ko kuma ya kasance dai kawai yana aikin gwamnati, musamman ma dai aikin gwamnati. To sun manta da cewa komai da ka gani a rayuwa muƙaddari ne na Allah. Mutum tun yana ciki ake tsara mai rayuwarsa.
Daga Allah. Gaskiya ne.
Kowa kuma akwai irin yanda ya haɗiyo arzikinsa. Kuma kowa akwai hanyar samunsa. To alhamdulillah dai ba a ɗauki wani lokaci ba dai muka samu understanding da su.
Aka fahimci juna.
Yauwa, suka fahimci juna, ƙarshe kuma har kawo yanzu suka ci gaba da samun albarka. Ta kai ma in zan fita za su mun addu'a, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka duk inda za ka je. Allah ya maka jagora ga dukkan abubuwan da ka sa gaba baki ɗaya. Amma dangane da ɓangaren mahaifiyata, alhamdulillah mahaifiyata ita ce wadda ginshiƙin goya mun baya ma akan harkar fim.
Ta fahimci rakin da kamata ka mata abin.
Ta fahimce ni sosai ma kuwa, tun daga lokacin da zan je in yi kallo ma in dawo in ce mata cewa na je yau, na je na kalli yanda ake fim da komai, za ta ce idan da alkhairi a wannan sana'ar taka, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da ita, idan babu alkhairi Allah ya musanya maka ta zama alkhairi, ko kuma Allah ya musanya maka mafi alkhairi. Har ka iya yanzu abin da muke ciki yanzu, shi ya sa ma abin da zan ce da mahaifiyata sai dai na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja da rai sosai da sosai.
A hannu guda, wani abu ne da ka shiga cikin fagen Kannywood ko wani ya maka ka ji ba ka iya manta da abin da ya maka ba, imma na alkhairi ko kuma akasin haka?
Gaskiya ni abu ɗaya ne wanda aka mun shi farkon shiga na Kannywood wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba kuma na kasa mantawa da shi. Akwai wani lokaci ranar da na fara fita aikina na farko, kamfanin Hali Dubu Movies su Musa Ramos. Akwai lokacin da suka yi wani fim Tsohuwar Gaba. A wannan lokacin nan aka kira ni aikin nan, shine fim ɗina na farko da za a fara ɗora mun kyamara.
Fim ka na farko.
Mun je location muna zazzaune ana cin abinci, masu costume sun buɗe kaya ana sassawa, sai aka kira ni, aka kira mai costume aka ce ya bani kaya zan sa zan yi scene yanzu. To zuwan da zan yi in gifta na wuce wasu mata a cikin ɗaki suna cin abinci. Kawai wata ɗago kan da za ta yi sai ta kalle ni. Kawai sai cewa ta yi industry mai kwashe-kwashe.
To me ka gani? Me ka gani kuma?
Shi ne abin tambayar. Har yanzu na kasa mantawa da wannan abu. Kawai sai na ji na kasa tafiya, na ɗaga ɗaya ƙafar ita ɗaya ban dire ta ba.
Allahu akbar.
Sai na ji kamar in sa kuka a wurin, sai na dawo baya. Ina dawowa baya a lokacin muna tare da abokina Ahmad DZ Safwan. Lokacin sai nake gaya mai nake cewa kaji kaji ga abin da ya faru, waccan ga abin da take gaya mun. Sai ya ce ai to ka manta da ita, ai rayuwa ne.
Amma ka gane ta yanzu kuma tana cikin Kannywood ɗin?
Na gane ta, watakan Bangis abin da zai baka mamaki yanzu a cikin industry ni ɗin an fi sani na fiye da ita.
Ita da ka je ka same ta a gurin.
Ita da na je na same ta a gurin.
Ita da ba kwashe-kwashen ba. Ita da ba kwashe-kwashen ba.
Kuma kafin wannan lokaci ta yi fina-finai aƙalla sun fi kusan guda 10. Don ko iya aikin da ta yi a cikin Hali Dubu Movies ayyukanta sun fi kusan guda 10.
Gaskiya ne.
Amma yanzu zancen da nake gaya maka yanzu idan ka ɗauko hotonta ka nuna ka haɗa da na sai an ce wannan wane ne, ita kuma ba a san sunanta ba.
Ba a san sunanta.
Gaskiya.
Ƙarshe ma yanzu ma an neme ta ma an rasa industry ɗin, ta yi aure tana nan da rai.
Ta tafi Ghana, ta tafi Ghana.
Allah ne kaɗai ya san halin.
Wato
Ai da gidan Ghana.
a daidai wannan gabar ya kamata da dama da suke cikin
Kannywood za a ce ko?
Yawa masana'antar nan wannan ya zama mana darasi.
Eh, yawwa. Yawwa kai jama'a. To ai shikenan. Nan ne? Salamu alaikum. Yawwa, da wa muke tare? Na gode Malam Hamisu. Shi yasa nake jin kwaɗayi, nake jin ka san mu Fulani. In dai akwai biredi akwai ƙosai. To an zauna lafiya. Lafiya lau, ya naka ɓangaren? Lafiya lau, ga mata na nan da jikoki duk suna lafiya ƙalau. Ka sani Adama ta kama ai ta ce za ta koma. Na ce to wanda ke koma gidan kame kin san dai ita ce ta bata ƙyale ki ba wallahi. Allah ko? Amma yan kwari ake nema da na ta'ala da na kamai waya ko na kwari. Aha.
Ya Allah. To ya kai sallah. Mun gode Allah, Allah maimaita mana.
Amin.
Ahmed. Ta koma Ahmad.
Ok, wai ƴata?
Eh. Tana jin ka wallahi, wai ka ji wai okay. Okay, wai ƴata.
To shi kenan, za a yi haka.
Allah.
Allah sarki.
Abin na burge ka. To muna godiya sosai da sosai. A to
Kowace love.
Suna ɗaya ba.
Bari mu ji hannunka mai sanda. Hajiya. Ranki daɗe, matar Matawalle.
Matawalle.
Sunana Fati Zinariya, wacce aka fi sani da Hajiya Sara, wato matar Matawalle a cikin fim ɗin Izzar So. To al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan ku na faɗin duniya baki ɗaya, ina muku barka da sallah. Ubangiji Allah ya maimaita mana.
Kuma ya kai mu ranar biki.
To amin da hasken manzon Allah.
A to sannan baki gana masoyanki ba.
Masoyana, ina son ku sosai kuma ina alfahari da ku wallahi.
Yau masoyanki ba?
Ina son ku a duk inda kuke, na nesa da na kusa.
Yawwa.
Ina alfahari da ku a duk inda kuke, alkhairin Allah ya kai muku har cikin gidanku.
A Musa ta wuce shi ko masoyanki ba. Wallahi tallahi ba isa ba. Kama imamun Hajiya ta faɗa nata yanzu yanzu nan ta faɗa kowa ya ji. Sauran.
Habibti.
Habibti. So akwai mutane kuma guda biyu da ba su ni ba san sunayensu ba. Kuma za ku sallama da masu sauraro da ba a ji ku a cikin shirin ba. A ai ba wannan zancen in ma ka gudo ne ba gaya madan ka tuwo nan ba yau ya taji ka.
Gaskiya mu ba za mu kashe mana aure ba.
Yau. Ah.
Ya fito cikin sutura haka zai kai.
Ya Allah. Ya jama'a eh. Kai. Ya Allah.
Ko kun zo kenan ne?
Ya. Za mu yi mutuwa yau ko?
An kammala.
In dai ban ci kaza ba.
Ka za ta miki daga baya.
Wayyo Allah.
Duk.